أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin nazarin zuzzurfan ilimi. Mutum ya yi bincike a yana bincike, yana istinbaɗi na manya-manyan ilmuma, fannunnuka da yawa. In na addini ne, yana bincike akan nahawu, sarfu, mantiki, balaga, aruri, tauhidi, tafsiri da sauran ilmoma da suke kamar na fiqihu da sauransu, ko matsalar hadisi, ko wasu ilmoma da suke da alaƙa da ilimin addini. Jama'a, duk wanda ya wannan mafarkin, ga abin da Sha Gani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 23, shafi na 24, a babul alif, yake cewa duk wanda ya ga yana nazari akan zuzzurfan ilimi, to lallai hakika wannan abu ne mai kyau a wajensa, ɗaukaka ne. Idan ma ya zamanto wanda ke wannan nazari ɗin kaskantacce ne, zai ɗaukaka. Ko kuma a Allah zai ba shi sanin wasu abubuwa na makirce-makirce da ƙulle-ƙulle na mutanen da ba sa ƙaunarsa, saboda a cikin ilimi ko binciken ilimi ana ƙara wayo da basira da kuma ƙara sanin tuggu na maƙiya. Wasu ka ce a duk wanda yake nazari akan zazzurfan ilimi zai zama mai leƙen asiri ga al'amuran mutane da kuma sanin halayyarsu da sauran, saboda a ciki akwai sanin halayen ɗan adam da zuciyarsa da halittarsa da yadda ɗabi'unsu suke. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.